Karatu, ina da shawarar da nake son in ba kaina da kuma 'yan ƙasa ta Najeriya, musamman shugabanni. Saboda in kun lura, ƙasarmu ta ɗauki wani sabon salo, kuma ni a tawa fahimta da ni ma bala'in da ya tunkaro Najeriya, kamar shugabanni sun kasa fahimta abin da ke gudana a Najeriya. Saboda in ka kallaci abin, to su shugabanni suna ɗaukar abin kamar wasa sun ka ɗauki abin. Amma wanda ya karanta tarihin addinin Musulunci ya san abin ba wasa ba ne. In dai ranar da aka yi kirari, to ba a san ya kaɓa da ka biwa baya ba. Da 'yan Najeriya sun bi dokokin Najeriya, to sai mu ce ba wani wanda ya sai ya ratsa su yi musu ta'addanci face duniya ta gane shi ta musu hukuncin da ya dace. To sai ya zama to daga sunan fitowa zanga-zanga sai ka wuce shagon mutane. Mai shago, mai shago, ina ruwanka da shagon mutane? Kuma ka ta yi shagon mutane, wani ma fankan masallaci ta yi ɗiba. Jama'a, ka waɗannan kurakurai sun shiga, ko ba haka ba ne? Ka ta yi daga sunan zanga-zanga ka koma ɓarawo, kuma kana faɗa wani shugaba daga cikin shugabanni ya maka sata. Ba ka yanzu ɓarawo, kaga an samu matsala. Sannan kuma ta koma 'yan ƙasa su tsaya su aje hankalin su kallaci menene mafita. Kun ga da Larabawa da Turawa 'yan zanga-zanga mu suke yi ba mafi yawa. Yanzu an ta wurin zanga-zanga sai ka samu wata ma'aikata ta gwamnati ta ƙona. Yanzu hasara biyu an kai. Don dai gwamnan wannan jiha ko shugaban ƙasa in zai gyara ma'aikata da shi sai ya ci riba, kuma da kuɗin wa zai gyaran ta? Da kuɗin. Kaga har yanzu dai an ɓata goma, biyar bata gyaru ba. Kaga an sa ai 2-0 kenan, kai har yanzu kai a ƙasa. Don haka ba magana wai a hito a hasarorin da an kai ba. Abu na biyu, jami'an tsaro su ma sun wuce iyaka. Muna ganin bidiyo ka duk da na ga aiki ya ce ba 'yan sandan suna ba. Aiki yau ya ce ba 'yan sanda ne na da ya kashe mutane Najeriya ba. To kaga ya nuna da lalle jami'an tsaron Najeriya su ma suna ɗauke da matsala. Sannan ni ina ma mamakin ɗan sanda, ƙaramin ɗan sanda, ni an naka sai kalmi da ka talaka ɗan uwanka, kai a maƙiyaci. Eh, ƙarya nake? Ƙaramin ɗan sanda arziki gare? Nawa albashin ƙaramin ɗan sanda? To an baka bindiga ka kama shaida kana haɗu ƴan uwanka talakawa. Akwai matar da nake tana kuka tana ɗan ɗanta shi kenan gare ta, kunu ɗaya sha da safe an halbe mata shi. Kaga akwai matsaloli ko babu? Haka ga shugabanni, wala kusan akwai matsala ga wannan tahiya. Shi yasa akwai mai sunan shi gwamnan Kaduna ga ya wata magana mai sanya rai cewa shugabannin Najeriya tun shekara 15 da wuce kun kai sakaci arewacin Najeriya ta zama haka. Jama'a, al'umma ba ta zama babu ilimi, babu kasuwanci, babu noma, kuma al'ummar nan ta zauna lafiya. Ba za ta sako bindiga a ruwa. Bai yi wa al'umma talakawa Najeriya suna kallo ku ci da daɗi manyan mu, ku sha da daɗi manyan mu, ku shiga gida mai kyawu manyan mu, ku hau mota mai tsada, yanzu ma ta wuce mota, shi ta jirage kuke hawa da kuɗaɗen talakawa, kuma su ba ku ci gaba zama lafiya. Wallahi kun yi kuskure, kun yi kuskure. Shi yasa in ka dibi shi Qur'ani yana da shawarwari, shawara ta nake bai shugabannin mu. Qur'ani ya ba mu waɗansu abubuwa masu ban sha'awa. Wato in ka ɗauko ƙissa Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman mutum na wanda Allah ya mallaka mai duniya. Duniya Allah ya ba mu Annabi Sulaiman duniya. Shi yasa lokacin da ya hito rangadi iskan mu tururuwa, sai tururuwa tana kiran ƴan uwanta su shigo su shiga cikin gida su yi su ɓoye. Kan Annabi Sulaiman ya take shi da su da take ta da ƴaƴanta da zuriyarta, alhali ba sani ba. Annabi Sulaiman ba wani abu ya yi cewa ɗaya, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tarda, sai ce wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kaga Annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulki ba sun ba amfani yayi da ƙarfi ya danna duk wanda ya ƙarfi ba. Wanda mu abin da muke fahimta tsakani da Allah ba, wallahi hukumomi na son su yi amfani da ƙarfin su sai sun danna talaka. Kuma wallahi, wallahi wannan magana da kawai abu ko a yadda da ita ko kar ku yadda da ita, kamar yadda Allah ya ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama ya ce ƙarya ce. Wallahi tallahi da an tsaro in talakawa Najeriya ne guri ba ku yi su. Gwamnati, wallahi gwamnoni, in labarin ga ya inganta da Tinubu ya faɗa cewa ya ba ku naira biliyan 570 70, kun ka bar al'umma cikin wagga yunwa da ake ciki.
Na ga yaro da kuka ne, yana cikin wayata yana kuka, uba ne ya mutu ya bar shi da ƴan ƙananan ƴan uwa mata, gashi an sa kofi jihar da yake ba su da abincin da suka ci. Kuna ganin duk irin waɗannan abubuwan, wa'in irin tunani da su yi? Babu, ba haka ake yi ba. Shi yasa lokacin da Annabi Suleiman ya bi alhuda, ya bi dutse abin nan tsuntsun huda huda, daga baya dai da ya gane shi ya ce zai ba shi labarin abin da ya ce ya ga wata mata, ya samu wata mata wadda tana mulkin su. Ƙarshe dai suna bauta ma rana, ba Allah suke bauta ba. Annabi Sulaiman ya ce wa tsuntsu, ga saƙo a kai mata. Da ya kai masa saƙon, ita kuma matar tana da nazari da hankali, tana da mulki, tana da ƙarfi, tana da komi, amma mi ta ce? Ya ayyuhal mala'u, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce ya ku abin nan kafin ɗina, an turo mini, an kawo mini wata takarda, an je mini wata takarda a ɗaki na, kuma wallahi takardar nan takarda ce mai kima mai daraja. Daga nan takardar nan ba wurin wasa ta zo ba. Daga ina sai ta ce ga abin da a sakunta, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sakon takardar daga Annabi Sulaiman ne, annabin Allah na an ka aiko, yana kira na kenan. Sannan tashin farko da sunan Allah Annabi Sulaiman ya fara, mai rahama mai jin. Me a saƙon? Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Kawai ke ba sarakiya, magana girman kai babu, ke aje bautar duk wanda ba Allah ba, ki zo ki musulunta. Tunan na kaga ita ba sarakiya, kaga ba musulmai ba ne, amma nan ta sai ta kira ni, sai ta kira ɗan majalisar ta, ta ce ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, yanzu ku zo ga nan mu zauna, mi a abin da za ku cewa ga wannan sha'ani nawa? Ta ce ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadu, ban kasance mai yanke hukuncin komai ba sai kun zo an zauna da ku, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Wannan yana da cikin mafi kurin da Tinubu ya aikata a Najeriya. Bai da kowace irin takarda ga hannu ne, ɗaya ce ya subsidy. Bai da takarda ga hannu ne, bai zama da 'yan majalisar tarayya ba, House Representative, bai zama da Senate ba, bai zama da ministoci ne ba. Haka kawai ɗai ya ce ya ja tallafin man fetur. Ga abubuwan da matsalar man fetur take kawo, wasu na ganin lalle malamai da dama, har malaman mu da suna cewa lalle ba a ja tallafin man fetur. Amma ko da na ga shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Obasanjo, ya ce shi na ba da shawara a dawo da tallafin man fetur, a dawo da shi. Sannan abubuwan kaga ita ne shawara ta ce musu me, babu wani abu da za mu yanke, zan yankewa sai kun zauna da ni da kuma tattauna. Amma ni suka ce mata ƙalu, sai suka ce mata na har ulu quwwati ko wa ba'asin shadid, wa ulu ba'asin, afwan, na ƙalu, sai suka ce na har ulu quwwati wa ulu ba'asin shadid. Sai suka ce mata ma shawara mi kuma ranke daɗe, muna da ƙarfi, sannan ga kayan faɗa. Kamar yadda jami'an tsaro ke kallon matsalar Najeriya, suna ganin suna da bindigogi, suna da jiragen sama na kaza. Na hannu ulu quwwati, sannan wa ulu ba'sin shadidi. Don haka ga al'amru ilayki, yanzu duk yadda ke ga dama, in ke ga dama ki ba da umarni da ya hito, bismillah. Don haka ga fanzur ma za ta amuru, duk abin da ke ga dama, bismillah. To ita shugaba ce, tun da tana Allah ya sa cikin zukatan alamar imani cikin zuciyarta, ta ce masu ƙara, sai ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Lallai al'adar sarakuna in sun ka shigo ga wani gari sun ka mamaye shi, za su ragargaza garin gaba ɗaya. Yanzu kuma 'yan Najeriya ta kai ga tunanin wasu har ta kai ga ɗaga tutocin wasu ƙasashe da Turawa. To yawan Turawa na kawo kama kawo musu ɗauki ta ƙasar ku sani ba. Wallahi ɓannar da za su a Najeriya ba ku iya tarwanta. Amsa duba. Sannan matsala ta biyu, waje alu a izzata ahliha adilla. Na biyu, wallahi an kai ku duk wani gidan yari, duk wani minista gidan yari, duk wani ɗan majalisa da wani sanata, wallahi kurkuku shugaban ƙasa za a ɗaure shi. Za a waye gari wallahi madadin ana ma jiniya, wallahi sai dai haka jiniya gidan yari gidanka. Don haka shi an ma'anar waje alu ahal abin da ko ahaliha A'izzat ahliha azilla, tana suna mayar da maɗaukaka makaskanta. Al'adar wasu ɗin sun ka shigo inda ba kuma kenan. Don ga magana yanzu ɗan Najeriya sun fara kuka, suna yaɗa bindigo, abin nan bule, abin nan hotuna ana halbe su. Ga jami'an tsaro kana gani wani yana dukawa yana halbi, ga bidiyo, kuma kuna musantawa. Shi in ku kun musanta, kwakwalwar ku Allah ya danne ta, sauran mutanen duniya ba su gani? Ba su gani. Don ga waɗannan abubuwan ku yi ƙoƙari ku dawo a yi sabon samfuri. Bai yiwa jama'a mutum na zama kana tare da wani, a ce ɗaya an yi zaɓe an sami motar naira miliyan 100 ko miliyan 80 ko miliyan 70 ko 30 ko 60, wai a ce ma kai gidanka ko tuba a azawa, kuma a ci gaba da zama haka nan. Wannan abin tunanin ya kamata wa da gwamnoninmu da shugaban ƙasa da sauran jami'an tsaro. Mu shawara muke bayarwa. Me yasa muka ba da shawara? Saboda ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Yanzu ga 'yan aka busa kwabira mu san inda mun kai ba in ta wace. Kuma kun san Najeriya in ta wace, Nijar ba ta imuna, Benin Republic da ma'a makwatan ba su imuna, in ka take Maro da Chad ba su imuna, ba su makwatan mu ba. To ina za muna? Kaga za a shiga cikin mummunan yanayi. To gabanin lokaci a shiga cikin mummunan yanayi, ku zauna. Gwamnan Kaduna ya ce ɗan arewa ɗan kun ka zauna, musamman yankin wanda ya kowa bala'i da fitina, tana iya gyaruwa, kuma wallahi mun san tana iya gyaruwa. Jama'a, mi an matsalar manyan Najeriya su matsa ma shugaban ƙasa? Mun san ba da Tinubu ba nan. Tsakani da Allah, wannan cin amana na farko, ko kai Allah ya sako ko kai Allah ya sa Buhari ya kawo ta fara ruhi mun Allah da buda ɗin ka. Tsakani da Allah, maci amana na farko ga wannan matsala Buhari. Buhari ya fara hana abin da Allah tabaraka ta'ala ya halitta, shine kasuwanci tsakanin lokacin nan an kasa da 'yan siyasa da malaman addini, kowace haka Buhari ya daidai. Baka da halin magana akan Buhari, wani ba ce ma, amma wallahi amanar da aka fara ci ta mu ɗan to yanzu mu da a yanki ne, wallahi Buhari fara cin amanar mu. Ni wallahi in za Allah ya isa ban fara bawa ce mu Buhari ba fara ba. Da duk abin da an kai shuka ta an kai jama'a ta fito. Ka'ida na kuma wallahi ana ruwan sama sai ta balaga. Don haka ga bala'i na an kai shuka shi lokacin Tinubu ƙara girma ɗaya yayi. Wani shuka shi, wallahi Buhari shuka shi. Magana ingantacciya, ko a so ko ka a so. Kuma ya samu an ɗarme mai gindi. Kuma tsakani da Allah manyan mana ɗarme mai gindi, manyan 'yan siyasa da manyan masu faɗa a jina arewacin Najeriya. Ba dai mulki ne da mai lahiya. Har ma kuna gani yanzu ana ruwaitowa ba da ce mutum bai ci gaba da abubuwa ne babu matsala. Haka an kai misali yana mulki. To Tinubu kakkai da kaya da mutane ka kar su karɓi shawarar Buhari, wallahi shawarar banza ta. Kun ji yadda wannan baiwa Allah ta ce abin da innal muluka idza dakhalu qaryatan ko afsaduha, in sun ka shiga alƙarya ɓata ta suke yi, sannan waja'alu a'izzata ahliha adilla, suna mai da manyan gari kaskantattu, kuma wa kazalika yaf'alu, da haka aikin su yake. Don haka ga mu shawaran mu gare ku, ku karɓi shawara. Kuma mu addinin mu na musulunci addinin karɓar shawara. Shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, sifika na ƙasa musulmi ma. Don haka ya kamata karɓi shawara. Kuma haka addinin musulunci ya ba da shawara ga dukkan kaliba kai, duk da ba mu da ba kowa ba, Allah tabaraka ta'ala da ziyarta mu sai da neman shawarar mala'iku. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kan sai da Allah ya tuntuɓi mala'iku. Su kuma mala'iku sun ba su ya haƙuri sai sun tsaya sun kai sun haɗa ma Allah ilimin kuma suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga sai sun kawo ɗabi'a mu, kuma haka nan take ko ba haka take ba? Allah za ka ɗauki man yufsidu fiha, yan washi da makami, ka kawo bayan ƙasa ga mu mala'iku shi amana wasu ba. Kun gane ko? Wa yasfiku dima'a, mai zubar da jini na mutane. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin muna gode maka, muna tasbihi gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Amma sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Wannan tun wurin halitta Allah ya karɓi shawara, don shugabanni ko karɓi shawarorin da ake ba ku. Haka da Allah ya siffanta mutanen kirki ya ce walladina stajabu li rabbihim wa aqamus salata, sai ce wa amruhum shura bainahum mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda sun ka karɓa kiran Allah, sun ka tsayar da sallah, to al'amarin su na yau da kullum za su tsaya su yi shawara, su yi nazari. Don ga shugabannin mu, ku tsaya ku yi nazarin Najeriya ta kama da wuta. Ba wai magana yanzu a naɗa waɗansu mukamai ba a yi ta waɗace waɗace da juna.
Wallahi kar ku mance da maganar mata zamanin annabin Allah Annabi Sulaiman. Ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahli ke zai ƙasar ga wallahi duk wani kuma ne bisa muƙami babba inda na demokuraɗiyya ba ta da daɗi. Suna cewa sojoji su kawo duk da shi Kiristowa Musa ya ce su ba shirye suke sai ba. In ka Kiristowa Musa ba ka shirye ba, ka san cikin yaran ka akwai wanda shirye ba fa. In ka ba shirye kake ba, wallahi ko da haka waya ka kai an gama da. Don hakan ga bai yiwuwa wasu su zura idanu ana daga tutar wata ƙasa cikin ƙasa ana kashe mutane ga banza. Don hakan ga da ƙasa ko ta ci gaba da tagayyara, wallahi ƙaran su karɓe. Da a ta haka muna ganin ana na ga wani yaro ɗan shekara 8 a garin Kano, gashi an ɗauko shi rata-rata da jini, shaɓar-shaɓar da jini, kuma jami'in tsaro ya harbe shi. Mun yadda lalle talaka sun yi ɓanna, amma ya kamata an yi musu hukuncin kisa. Annabi cewa lan zama da duniya ahwal inda Allah mai alaƙa da mai musulmi. Ga muna ana ta zubar da jinin musulmai, wasu aure su ba abincin ci, ba abincin sha. Kuma shi yasa manzon mu Annabi Muhammadu shi aka taimako da wahayi. Allah ya ce mai fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlika. Sai Allah ya ce mi fa'afu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta wa tawakkal ala Allah. Kaga Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, da sababiyar rahamar da Allah ya yi a kanka, linta lahum, sai annabi tausaya masa habbai. Ku duba duk abin da Annabi Muhammad zai yi sai ya shawara. Lokacin da mutanen Makka na haɗa kai suka tosowa manzon Allah ga zatul Ahzab su kawo mummunan kisa garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi sai da zauna ya nemi shawarar sahabbai ina mafita take. Lokacin na Salman ibn Islam al-Farisi ya bar labari, ya bar shawara a ramin Handak. Don haka da annabi a yaƙi wawaye da cikin su wasan lahum ne musu Allah ya gafarta masu, amma dai wa tawakkal ala wa shawara bil amri, yi shawara da tawakkal ala amri yana da matuƙar muhimmanci. Shugaban ƙasa shi battowa SP yanzu ana jawaban da ya shekar da bai amfanin su, jawaban da ya har al'umma ɗaya yayi, sai wani jawaban da ba su ma hito da yawa sai suka ƙara hituwa, sai suka ƙara hituwa. Saboda bi saboda babu shawara. In dai ana son gwamnati ta ɗore, in ana son gwamnati Allah ya sanya mata albarka, to ya zama to ɗan majalisa ba zakan banza mun kai ba. Ku kuma ɗan majalisar tarayya, wallahi kamata mu kuna magana a majalisu akan matsalolin mu. Sanatoci mu kuna magana akan matsalolin mu. Wallahi ku sani babu wata alaƙa tsakanin mu da mu majalisa. To wallahi talakawa ya kamata wasu sanatoci ko wasu ɗan majalisu ku musu kare a canza sabon tsari. Ina ta mun fahimta, amma bai yiwuwa a ce kan shugabanni ku taimaka haka. Na mu shawarar da muke baku, ku kuma talakawa kun daidai da zanga-zanga ta kasance. An yi wasu sata, an jikkata su, an ƙone wasu an su gidaje, an ƙone wasu motoci, an kwashe wasu shaguna, an ranar da jiragen wasu. To kamata ya yi ku to ku diba ku koma ma Allah ku huta. Rasha ba ta kawo ɗauki, Allah ka kawo ɗauki. Kun gane ko? Mai iya kawo ɗauki shine Allah. Kuma in kuka roƙe shi yana muku bi, yana muku mafita. Ku to ku roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ya karya zuciyar Tinubu daga wannan yanayi da take ciki. To wallahi ta kan gari. Kun gane ko? Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Tunda kun san ana jira mai su a mai wa'azi. Daga cikin illolin 'yan Najeriya, kuma ku lura akwai maganar mun kai ta faɗi, babu inda bala'i yawa yawa kamar arewacin Najeriya, saboda babu shugaba arewacin Najeriya. Yanzu 'yan kudancin Najeriya ku lura, akwai jihar da aka samu kofi, akwai jihar da aka rufe, amma yanzu haka Kaduna rufe take, abin nan Jos rufe take, Kano rufe take, ina ganin Gombe ne rufe take, Bauchi rufe take, Maiduguri rufe take, Nasarawa ma ka na gani rufe take. Yanzu duk arewacin Najeriya, ma'ana abin da aka so a nuna wa duniya, duk 'yan arewa 'yan ta'adda ne. Kuma talakawa ku kun kai sababin wannan. Daga sunan yantuwa zanga zanga ka wuce shago in ƙara maimaitawa. Naka ne? Ka ba da ajiya ne? Na ubanka ne?
Na ƙanin mahaifiyarka ne? To me kai ka ciki? Kai kace haƙƙi kika da ga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihohi. To waɗannan kuɗin da annan na 'yan kasuwa, waɗannan kuɗin gwamnatin jihohi ne? Ba nasu ba ne. Sannan yanzu akwai wuri da aka nuna Kano, gwamnati ta wata cibiya ta koya mutane masana'anta. An kashe kuɗi ɗaruruwan miliyoyi, gaba ɗaya an zo wurin an yi mata kata-kata. Yanzu wai hasara. Ku talaka kun kai hasara. Akwai abubuwan da in za ka yi tsayawa kai ka auna kai hankali wurin yanzu. Ba wai hauka ɗaya za ka ta yi bai zan baka da kowace irin manufa ba. Yanzu ba ko san inda kun kai ba. Kai matsalar ku hito, dole a janye tallafin man fetur, dole a buɗa mana boda, dole a ji a maida mana wutar lantarki, dole a samu mana da ilimi, dole a samu mana da tsaro, dole a yi kaza, dole a yi kaza, ku samu manya-manyan abubuwa ku yi tsayin ku a kansu, to kun kiya. Sai kuma koma wurin sata, sai kuma koma barayi. Yanzu kenan ƴan gurgu su muka sani can da ɗan ta'adda can da ku. Amma yanzu ga can jihohin su ma wasu kawai ta zanga zanga ba su yi ba. Jihar mu ɗaya ba su yi ta ba ko? Ok. To ka gani. Yau ɗaya ne zanga zanga. To kaga yana da matuƙar muhimmanci ku ɗan arewa kar ku ƙona jihohin ku da kanku. Amma duk da haka nan gwamnonin arewa, wallahi duk gwamnan da kuka ga yana kashe kuɗaɗe ga tituna ya nuna wallahi imani ne bai da yawa. Ba matsalar titi a matsalar mu arewa yanzu, matsala guda biyu zuwa uku kacal a matsalar arewa. Na ɗaya, tsaro. Na biyu, yunwa. Kun gane ko? Na uku, matsalolin ilimi da lafiya. Wala duk gwamnan da za a tsayawa abu uku ɗin ga kacal a yi mana sula mun samu mun huta. Matsalar tsaro, matsalar tsaro, abin da na haifar da matsalar tsaro shine yunwa. Kun gane ko? Ai kun lura ko Qur'ani haka ne ce, allazi at'amahum min ju'in, sai ce wa amanahum min khawfin. Jama'a, sanda ɗan talaka na iya zuwa wurin mai indomi ba da naira 50 a dafa mai ita, don Allah ya kula da ana cin gidan mutane. Yaushe da kanka haka mutane sun taru wurin mai shayi? Eh? Sanda ɗan talaka na ba da naira 100 a mai indomi, ina ruwa ne? Da tun garin kwaki sai ka ba da naira 1000. Kuma kana ansa albashin naira 19,000, kuma ci uku ya kamata kai da yini. Eh? Sai ka lissafa mana naira dubu dubu sau uku, sai ka kasa mana su kwana 30, nawa kenan? To shi na ma aka ƙoƙarin gwamnati tana ganin alfaharin wai ta ba da albashi 70,000. Wallahi har yanzu kuma 'yan Najeriya adalci ba albashi 70,000. In ko haka nan na kuma idan muka tallafin man fetur ka ƙara ko naira 10. A wasa ƙarin albashi, a wasa ƙarin komi, a dawo muna da tallafin man fetur, a buɗe mana boda, mu dai a rabu da mu haka. Sannan matsala ta ta ƙarshe da zan faɗi cikin shawara ta, 'yan Najeriya ku bar ganin lahin Tinubu ɗai. Da gwamnoni, da sanatoci, da House Representative, wa kun ga yana magana akan ƙarin kuɗin man fetur? Saboda kowa na ansa nashi kaso. Don haka in za a faɗa da Tinubu tsakani da Allah ne ka waɗi ba, to wallahi dole ka sa da waɗannan. Magana alaƙe ma mutum guda hawa taso ba, don ba shi ɗaya ka mulki ba. Da ya ce da ya raba kuɗi wayan ba. To ya yan sanatoci, ya yan House Representative, kowa nashi kaso. Don haka ga ɗan majalisar APC da na PDP da na NNPP, wa kuka je na magana? Duk guda ce. In neman canji za ku yi, aka tashi neman canji, duk wanda an bisa mulki yanzu, da na APC da na PDP gaba ɗaya a yi ɗarwaya. Yanzu shi a sha, to kun ga nan mazhaba ta guda ba, na shigo mazhaba guda da kun kusa yau. Kun san ba mu tare da shi. To amma ya ce talakawa ku yi, mun kawo gwamnatin na raga raga muka tashe ta aiki. Don hakan zai zuwa ma sai ka magana ba, ba ma cewa ka zaɓe wani yanzu. Ni ba ma cewa ka yi zaɓe. A to ni sai na ce ma ka yi zaɓe yanzu. Bismillah ga yi nan. Babu ma ɓata lokacin mu yanzu ba. Yanzu karatu zama dawowa insha Allah ta'ala, fresh ne mai ta tahiya. Ta rage ga mai shiga rijiya. In ka ga dama ka sa ya giya ko ka faɗa gaba ɗaya. Allah shi muna kariya. Mu dawo karatun mu ko?